Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan wani hadisi wanda ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tare da Imam Ali alaihi salam akan yin kyauta. Ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ku rinƙa yin kyauta ga matanku, domin kyauta yana janyo soyayya, sannan kuma yana kwaranyar da ƙulle-ƙullen zukata. Har wala yau Imam Ali alaihi salam yana cewa ku rinƙa yin kyauta, domin kyauta yana janyo soyayya. Abinda wannan hadisi yake nunar mana a nan shine cewa ya kamata a ce magidanta suna yi wa matansu kyauta, ya zamana cewan kyautan ya zamana na bazata, kamar ranar kyauta akan ranar haihuwarta, ko kuma ranar walimar aurenku, ko kuma ranar haihuwar Sayyida Zahra alaiha salam. Sannan har wala yau ya kamata a ce mazaje suna yi wa matansu kyauta, musamman in sun yi tafiya a hanyar su ta dawowa, su dawo da wani kyauta, domin shi zai nuna matan cewa ba su manta da su ba a hanyar tafiya. Insha Allah iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Kar ku manta ku biyo ni domin jin ci gaban me nake tafe da shi. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shi zai ba ku daman kasancewa a tare da mu a ko da yaushe. Zainab Abdullahi, Shahidanmu TV.